Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Lauyoyin Murja sun yi barazanar maka gwamnati a kotu. Malamin da ya ce a kashe matar Tinubu ya nemi afuwa. Lauyoyin da ke kare fitacciyar jarumin TikTok ɗin na Murja Ibrahim Kunya sun ba wa gwamnatin jihar Kano awanni 24 da ta ba su izinin ganinta ko kuma su maka ta a gaban kuliya. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata takarda da lauyoyin Murjan Aliyu Usman Haji da Saddam Suleiman suka fitar, suna ƙalubalantar matakin ci gaba da hana su ganin wanda suke karewa. Wanda lauyoyin suka zarga da hana su ganin Murja sun haɗa da asibitin Muhammad Abdullahi Wase da ke ƙarƙashin kulawar hukumar asibitocin jihar Kano da kuma hukumar Hisba ta jihar Kano da magatakardan kotun shari'ar musulunci ta kwana huɗu PRP.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Barista AU Haji, ni ne jagoran lauyi da ke tsaya ma Murja Ibrahim Kunya a tuhumin da yake gaban shari'a court da ke PRP kwana huɗu. Abin da ya faru jiya, mun shiga saboda mun samu information cewa tana asibitin Nasarawa. So sai muka tafi asibitin Nasarawa domin mu gana da ita, mu ji abubuwan da ke tafiya dangane da ita, kuma sannan mu ga yadda za mu ƙara shirya case ɗinmu. So shigan mu, mun locating ɗin inda take, muka tambaya wane ne shugaban gurin, aka ce mana sai dai mu je admin. Muka je admin, muka zauna da su admin, muka yi magana da su. A ƙarshe dai admin suka ce mana lallai ba zai yi mu iya ganin ta ba, mu biyo ta sama. To wannan dalilin yasa muka rubuta ita wannan takardan, muka tura ma Kano State Hospital Management Board, muka ba su awa 24 lallai a ba mu access to client ɗinmu mu yi magana da ita, kamar yadda kundin tsarin mulki ya tanada. Tana da cikakken dama da za ta samu daman ganin lauyanta a kowane irin lokaci, kowace irin tuhuma ake tuhumanta da shi. Right na lawyer, wato haƙƙin ganin lawyer, kundin tsarin mulkin Najeriya bai yi wasa da wannan ba. So ba muna commenting bane yanzu so far akan abin da ke gaban kotu. Comment ɗinmu ya tattaru ne kawai akan rashin bamu daman ganin ita client ɗinmu a ranar da muka je, wato 22 ga wannan watan da muke ciki. Idan kuma lallai zuwa awa 22 nan ya cika ba a bamu dama mun ganta ba, to lallai muna tabbatar ma da duniya cewa za mu kalubalanci wannan abin a gaban babban kotu da ke Najeriya, aida kotun jiha ko kuma Federal High Court of Nigeria.
A nan kuma wani malamin addini ne ya shiga tsaka mai wuya, inda ya game da sharin harshe, ya yi kalaman da suka zo daga baya suna farautarsa, domin kuwa ya saka wa harshe linzami, ƙarshe kuma an yi amfani da kalamansa ana so a saka shi a wahala. Wannan malami mai suna Sheikh Sunusi Asadus Sunnah Amori ya yi magana ne kan matar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wato Sanata Remi Tinubu, inda ya bayyana kashe ta ya kamata a yi tunda ita ɗin shugaban kafirai ce, tunda fasto ce, kuma Ƙur'ani cewa ya jagororin kafirai a kashe su.
Yanzu shi Tinubu mata ta arniya ce, kuma ko arniya oga ce daga cikin arna. Ita ma hukuncin da Allah ya ce a kashe ta, don mi tana cikin shugabannin arna. Fasto ta fasto, haka Qur'ani ya magana, jagorora na kahirci Allah ya ce a kashe su. Jama'a, in an ce wance fasto ta, me matsayinta? Jagora. In an ce liman, me matsayin shi? Jagora. To jagororin kahirci Allah ya ce a kashe su, ba irin ahlul kitabin da Allah ya ce a aura bane ita matar Tinubu. Sannan kuna ganin wanda ya gagara musuluntar da ɗiyani da mata ta shekara shekaru, a ce kuma Muslim Muslim ticket ne.
Sai dai fa wannan bayanin ya yi su ne a yayin da ake neman zaɓe, ba ta riga ta zama matar shugaban ƙasa ba. A lokacin ana musayar ra'ayi kan cancanta yin Muslim Muslim ticket, wanda kuma sai yanzu bayan ta yi nasara ta zama matar shugaban ƙasa aka fito da wannan bidiyo ana yaɗawa. Ciki kuwa har da manyan ƙasa da manyan kafafen yaɗa labarai. Tuni dai Sheikh ganin za a yi masa tsakiyar da babu ruwa ya fito ya nemi afuwar matar shugaban gami da janye kalamansa da bayyana tuni malamansa suka kwaɓe shi kan karatun da ya bisa kuskure da bai fahimci ma ayar yadda ya kamata ba. To, da fatan Allah ya tsare mu da tuntuɓin harshe.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wannan saƙo ne zan isar zuwa ga al'ummar musulmai gabaki ɗaya ko kuma al'ummar Najeriya gabaki ɗaya game da wani bidiyo nawa da yake trending yanzu a duniyar social media, khususan Instagram da sauran dai kafafen yaɗa labaru. Wannan bidiyon kuma na ga Sahara Report ta ɗauko shi ta ɗaura a fejinta. Haka nan ma wani sanata daga cikin sanatoci, wani tsohon sanata, Sanato Shehu Sani, shi ma ya ɗaura shi a shafinsa.
Yanzu shi Tinubu mata ta arniya ce, kuma ko arniya oga ce daga cikin arna. Ita ma hukuncin da Allah ya ce a kashe ta, don mi tana cikin shugabannin arna. Fasto ta fasto, haka Qur'ani ya magana. Jagorora na kahirci Allah ce a kashe su. Jama'a, in an ce wance fasto ta, me matsayinta? Jagora. In an ce liman, me matsayin shi? Jagora. To jagororin kahirci Allah ya ce a kashe su.
Maganganun gabaki ɗaya da na yi, wannan gaskiya kuskure ne, ba daidai ba ne. Kuskure ne, ba daidai ba ne. Ba na akan wa'annan maganganun da na yi a yanzu, ba na kan su. Na yi kuskure kuma na yi taraju'i. Malamai sun nabbahar da ni. Ita ma ayar karan kanta da na ɗauko na yi itilaƙinta ga wannan boyar Allah, wannan ayar ba ta magana akan haka nan. Wannan kuma kuskure ne. A matsayin ɗan adam akan iya samu na daidai, na kan yi abin da ba daidai ba. Don haka ina bayar da haƙuri wa wato matar mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu. Ina ba da haƙuri akan wannan lafazin da na yi, tare da kuma janye wannan lafazin da na yi. Kuma ina ba dukkanin al'ummar Najeriya haƙuri, saboda yanzu ita matsayin uwa take a gare mu. Siyasa ta riga ta ƙare, siyasa ta riga ta ƙare. Lokacin kamfe ne waɗannan maganganu. Yanzu Allah subhanahu wataala ga wanda ba jagoranci. Mu a matsayin mu na 'yan Najeriya ba mu da abin da ya kamata mu wa wannan bawan Allah in ba fatan alkhairi ba. Da shi da iyalansa, fatan alkhairi shi za mu yi mishi. Ba za mu yi fito na fito da shi ba, ba za mu zazzage shi ba, kawai za mu mishi fatan alkhairi. Don haka ina na janye waɗannan maganganu, na janye su, ban tare da waɗannan maganganu. Duk wanda maganganun da suka bata mishi rai, ina ba da haƙuri a gare shi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya saukar da cuta kuma ya haɗa mata da magani, wanda ya ɗaukaka cibiyar Kashful Alil. Cikin amincewar Ubangiji mun buɗe reshe a ƙasar Saudiya cikin garin Makka. Mutanen da ke Qatar, Dubai duk za su iya samun magungunanmu. Sannan mun buɗe reshe a ƙasar Libya cikin Misurata. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, sannan muna godiya ga al'umma da irin gudunmawar da suke bamu wajen addu'o'i. Cibiyar Kashful Alil muna haɗa magani ne cikin nazari da bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbu na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbu Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Cibiyar Kashful Alil ta yi fice wajen ba da magunguna akan matsaloli da suka shafi magidanta. Muna ba da magani akan matsalar cutar ƙanjamau, sannan muna da list na mutane da suka karɓi magani kuma suka warke bila adadin. Matsalar rashin haihuwa infertility, matsalar sanyi STDs da matsalar istimna'i of masturbation duk muna ba da magani. Matsalolin jinnu, iska, sihiri ko sammu, ciwon hanta hepatitis ko ciwon koda kidney duk muna ba da magani. Ƙarƙashin cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. A jihar Zamfara za ku same mu a cikin Gusau, a Neja muna cikin Mina, a Yobe za ku same mu a cikin Damaturu. Muna da reshe a garin Abuja, jihar Lagos, Bauchi da kuma jihar Gombe da jihar Kano duk ana iya samun mu. Sannan a Katsina da Sokoto da Kaduna duk ana samun mu. Sannan muna da reshe a cikin garin Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin Maraɗi da kuma Yamai. Za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp a duk inda kuke a faɗin duniya.
Kawo yanzu jama'a da dama ba su tantance mukamin da shugaban ƙasa ya ba wa jarumi Ali Nuhu ba. Wanda a wani gajeren bidiyo da ya saki ya fayyace bambancin hukumar tasa da hukumar tace fina-finai ta ƙasa da kuma ta jiha da kuma ayyukan hukumar tasa, inda yake cewa:
Ina 'yan fim da 'yan ƙasa? To, ga wani albishir gare ku. Ku zo ku ji hanyoyin da za ku amfana da wannan hukumar ta fina-finai ta ƙasa wadda nake jagoranta. Sunana Ali Nuhu, Ni ne shugaban hukumar fina-finai ta Najeriya. Akasari idan aka magana akan hukumar fina-finai ta Najeriya, wasu mutane sukan samu rashin fahimta, su tunanin ko aikinta shine tace fim. To mu ba hukumar tace fina-finai ba ne. Akwai hukumar tace fina-finai ta Najeriya, akwai kuma hukumar tace fina-finai ta jiha. To wannan ba aikinmu ba ne. Mu aikinmu shine haɓaka fina-finai inda muke tunanin cewa za a iya tallafawa kuma harkar fim gaba ɗaya a ƙasar ta haɓaka. Idan ne wannan maganar, ina magana akan na farko, akwai ɓangarori wanda za a ce ana buƙatar horo. Kusan wannan shine dalilin da ya sa ma muke da National Film Institute, wato makaranta ce ta horar da mutane da suke cikin harkar fim da kuma waɗanda suke niyyar shiga harkar fim. To abu na biyu kuma, ita kanta kacokan masana'antar ta yin fim gaba ɗaya ta Najeriya, akwai gurare wadda muke taka rawar gani. Misali yanzu, a matsayinka na mai shirya fim, kana buƙatar ko za ka je wata ƙasa ka yi fim, ko kana buƙatar wani abu wanda ya shafi wata ƙasa, to kana iya samun takarda daga gare mu. Muna iya magana da wato embassy na wannan ƙasar, muga cewa mun nema ma hanya mai sauƙi. Akwai mutane kuma da suke yin fim wanda kusan fim ɗin za a ce fim ne wanda ya kamata ƙasarmu ta yi alfahari da shi, akwai wani abu na kishin ƙasa a ciki, ko kuma a'a, fim ɗin nan yana da wata dama wadda aka kalle shi a duniya zai zama abu ne na farko na alfahari ga ƙasarmu. Misali kamar irin film festivals da ake daban-daban na duniya. To duk irin wannan muna tsayawa mu ga cewa lallai lallai wato mutum ya samu ƙwarin gwiwa, kuma duk wani haɗin kai da ke buƙata ta fannin gwamnati mun shige mishi gaba, ya ga cewa ya samu don ya samu kai wannan fim ɗin nashi inda zai kai. Bayan nan kuma akwai mutanen da suna da fina-finai da suke so su yi, amma kuma ƙarfinsu bai kai ba. To akwai abubuwa kamar su grant da kuma loan, wato tallafi kenan, da kuma bashi da ake karɓa na banki. Idan muka cewa fim ɗinka ya cancanci irin wa'annan, akwai bankuna na musamman wadda suke ba da irin wannan bashin, kamar irin su Bank of Industry, su Afrexim Bank da su kwanan nan Providus, su ma sun shigo wannan layin. So duk muna iya shigewa gaba wajen ganin cewa mun tsaya maka don ka samu irin wannan bashin ka kuma biya akan lokaci. Sannan ita kuma gwamnati akai akai akwai lokacin da take iya samun wato tallafi ko daga wajen wasu hukumomi haka na duniya da za a ce to wa'annan 'yan fim ake so a tallafawa. Idan aka tashi irin wannan, nan ma muna rawar gani akan wannan. Saboda haka kusan zan ce dangantakar mu da masu shirya fina-finai dangantaka ce za a ce ta cuɗe cuɗe ka, mu shiga harkokinsu mu tallafa musu, sannan kuma su ma su shigo namu inda muke buƙatar su tallafa. Don akwai taro na kasuwancin fina-finai da ake na shekara, wato Zuma Film Festival kenan. Mu ma muna yin shi kamar yadda sauran ƙasashe suke yi. So a lokacin da muna da buƙatar masu shirya fina-finai na kowane ɓangare a ƙasar nan su zo su kawo fim ɗinsu, sannan su samu damar haɗuwa da wasu masu yin fim ɗin na ƙasashe daban-daban na duniya, su hulɗar cuɗanya da kuma ƙulla zumunci na irin kasuwancin fina-finai. So wannan suna da cikin irin ayyukan da wannan